Ministan lafiya na ƙasar Lebanon ya faɗi yau Alhamis cewa tsawaita dokar ta ɓaci ya sake haddasa zanga-zanga. Jama'a na zargin gwamnati da sakaci wajen haɗarin da ya faru. Sojojin Isra'ila sun faɗi yau Alhamis cewa sun kai samame cikin dare kan mafakar mayaƙan Hamas a zaman mai da martani da suka aiko da balan-balan daga iyakar Palestine. Ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke kare haƙƙin ɗan Adam ya la'anci amfani da ƙarfi da hukumomin ƙasar Belarus suka yi akan masu zanga-zangar lumana. A ƙasar Bangladesh, kafafen yada labaran ƙasar sun ba da rahoton miliyoyin jama'a sun rasa matsuguni, wasu 160 sun mutu sanadiyar mamakon ruwan sama. Wani ɗan kasuwa kuma shahararren shugaban kafar yada labarai a Hong Kong, Jimmy Lai, ya yi magana yau Alhamis bayan da 'yan sanda suka sake shi biyo bayan kama shi.